A yau Talata, 1 ga watan Agusta na shekara ta 2023, da fatan an waye gari lafiya. Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, da farko ga Maryam da kanin labarai.
To Aisha, ƙungiyar tarayyar Turai ta EU da Amurka sun yi kira ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar a makon da ya gabata da su dakatar da shi su kuma mayar da shugaba Muhammad Bazoum akan mukamansa. 'Yan wasan Nijar da ke halartar gasar wasannin ƙasashe renon Faransa da aka fara a babban birnin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, an bar su suna fama bayan yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasarsu a satin da ya wuce. Dubban 'yan gudun hijirar da ke tserewa daga yankin Darfur zuwa makwabciyar ƙasar Chadi na gwagwarmayar neman matsuguni yayin da ruwan sama da iska mai ƙarfi suka yi kace-kace da sansanoninsu.
To, kanin labaran kenan aka saurara. Idan muka tsunduma cikin shirin kuma, za a ji matsayar wasu al'ummomi da ke kan iyakar Nijar da Najeriya a game da wato matakan ladabtawa da takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar.
Ga an ka ce an rufe hanya, kaga matsaloli da a shiga. Mai tahowa ya ɗau buhu ɗaya ko kuma ya tuwa ɗaya da kwano ya ya dafa ma iyali ne. To an ka rufe hanya, to ya za a yi?
Sannan za a ji cewa masu fashin baki sun fara tofa albarkacinsu a game da sunayen mutanen da shugaba Tinubu ya gabatar da sunansu da wato wanda majalisar dattawa tuni ta fara tantance su. Ko me suke cewa?
To ƙasa ba za ta taɓa ci gaba ba domin ba a ba da dama ko hurumi wasu sababbin ƙwaƙwalwa su shigo waɗanda suke za su kawo canji ba. Waɗannan mutane guda 28, mafi rinjayen su su ne unguwar zoman mafi yawan matsalolin da muke fuskanta a Najeriya.
Kazalika za mu kawo muku shirin Tsaka Mai Wuya. To amma kafin mu kai ga duk waɗannan, yanzu ga Maryam da labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU da Amurka sun yi kira ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar a makon da ya gabata da su dakatar da shi su kuma mayar da shugaba Muhammad Bazoum a kan mukaminsa. A jiya Litinin, shugaban fannin kula da harkokin manufofin ƙasashen waje na EU, Josep Borrell, ya bayyana goyon baya ga matakin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ɗauka a shekaran jiya Lahadi, inda ta sanya wa jagororin juyin mulkin takunkumi ta kuma ba su wa'adin mako guda su miƙa mulki ko kuma su fuskanci matakan da suka hada da amfani da ƙarfin soja. A cikin wata sanarwa, Borrell ya bayyana cewa dole ne a mayar da Bazoum a kan karagar mulki ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kuma ce ƙungiyar EU ta yi watsi da zarge-zargen katsalanda daga ƙasashen waje kuma za ta ɗora alhakin duk wani hari akan farar hula ko kan jami'an diflomasiyya ko gine-gine akan sojojin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken shi ma ya yaba da abin da ya kira jajircewar shugabancin ƙungiyar ECOWAS na tsare mulkin Nijar. Ya kuma ce ita ma Amurka ta bi sahun sauran ƙasashe a kiraye-kirayen da ake yi na a gaggauta sakin Bazoum tare da maido da zababbiyar gwamnatin Nijar. 'Yan wasan Nijar da ke halartar gasar wasannin ƙasashe renon Faransa da aka fara a babban birnin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, an bar su suna fama bayan yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasarsu a makon da ya wuce. An tattaro 'yan wasa da masu kaɗe-kaɗe da raye-raye daga yawancin ƙasashen da ke amfani da harshen Faransanci a wasannin da ake yi karan farko a Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, birni mafi girma a duniya da ke magana da harshen Faransanci. Gasar, wacce ta ƙunshi masu wasannin motsa jiki da masu gasar al'adu, an ƙaddamar da ita ne a babban birnin ƙasar da ke tsakiyar Afirka ranar Juma'a. Sai dai kwanaki 2 kafin fara wasannin, wasu hafsoshin soja suka bayyana a gidan talabijin ɗin gwamnatin jamhuriyar Nijar, inda suka sanar da hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da kuma rufe iyakokin ƙasar. Dubban 'yan gudun hijirar da ke tserewa daga yankin Darfur zuwa makwabciyar ƙasar Chadi don gujewa fada da hare-haren kabilanci a yankin yammacin Sudan na gwagwarmayar neman matsuguni da kayayyakin masarufi, yayin da ruwan sama da iska mai ƙarfi suka yi kace-kace da sansanonin wucin gadin da aka gina. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa sama da mutane 300,000 ne suka tsere daga Darfur zuwa Chadi tun daga ranar 15 ga watan Afrilu, lokacin da fada ya barke tsakanin sojojin Sudan da dakaran RSF a birnin Khartoum. Islam na ɗaya daga cikin 'yan gudun hijira kimanin 33,000 da ke sansanin Warang na Chadi.
Ta nemi a sama masu matsuguni don kaucewa ruwan sama da ake yawan yi, yayin da ruwan ya lalata matsugunansu na tanti. Wasu yanzu suna zama a cikin tanti mara ƙarko da ruwan sama zai iya kwashewa cikin sauri. Wasu kuma suna haɗuwa wuri guda a cikin barguna don su ji ɗumi. Yayin da damina, wato yanayin damina, ya sa ƙungiyoyin agaji da ke aiki a Chadi fuskantar ƙalubale wajen kaiwa ga 'yan gudun hijirar da ke isa da kafa ko akan amalanken da jakuna ke tukawa. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jima ba Maryam za ta dawo ta karanto mana kashin labaran na biyu. Yanzu dai ga rahotonmu na farko. A halin da ake ciki yanzu a Birnin Konni da ke Nijar a kan iyaka da Najeriya, ra'ayoyin al'umma ya bambanta a game da matakin da yawo wato ECOWAS na kakabawa Nijar takunkumi, inda waɗansu ke ganin cewa abin zai yi tasiri, yayin da wasu ko ke cewa barazana ce kawai ECOWAS take yi wa sojojin da suka kifar da gwamnatin demokuraɗiyya a Nijar. Ga dai Haruna Mamman Bako da karashin rahoton.
Garin Birnin Konni shine babban gari a jamhuriyar Nijar mafi kusa da wata ƙasa ta ECOWAS. Kasancewa mita 500 ne ke tsakanin jami'an tsaro na jamhuriyar Nijar da takwarorin su na Najeriya akan iyakar Birnin Konni ta jihar Tawa da Illela Local Government ta jihar Sokoto. Tun lokacin da taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS ko yawo na ƙarshe a makon jiya da ya wakana Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, shugabannin suka yanke shawarar ƙarƙaba jamhuriyar Nijar takunkumai tare da baiwa askarawan ƙasar da suka hambare mulki daga Bazoum Muhammad sati guda na mayar da hambararren magabatan akan kujerunsu. Ra'ayoyi suka so cin karo da juna game da tasiri ko akasarin haka na kulle iyakokin ƙasashen sai da yawo wa Nijar. Waɗansu 'yan Najeriya da ke kasuwancin kai komo a wannan iyakar, takunkuman na hana shiga da fita daga jamhuriyar Nijar na iya shafuwar tattalin arzikin ƙasashen biyu da al'ummomin su.
Ni na Mursala da Araba Ilé Local Government. To mu gare mu ba ci gaba na shi dai duk wanda ka zuwa ya shigo Najeriya shi koma Nijar. To an ce an kulle iyaka, ina zai bi in ya taho? Zai kama kuma baya gare mu.
Kasuwancin ku abin bai kawo cika sai an ka ce ga ku sake shigowa ko kuma kuna nan ga ku hita?
A shi aka cika gaskiya. Abin da abin ka ci zai mu sai mu zo mu dawo so ka mu kawo shi abin ka cika zai mu. Amma ko kai kan misali ka taho an ce kulle gidan radiyon ka, shin ci gaba ga ko ci baya?
Muhammadu Murtala Wurno ya Sakkwato Wurno. Akwai matsala domin zama Najeriya Nijar da gari gida gudana. To ya an ce aka takunkumi ko na Nijar, gaskiya Najeriya ta tama. Gaskiya ba na fata a ce ba a ce shigo Nijar, gaskiya ba na fata wannan. Domin ya an ka hakan ga zai shaho al'umma dama ba mu ɗaya ba. Shahe Nijar na shahe Najeriya, saboda da yan kabu kabu da ba shigowa da kaya sai an taho da kaya da shigowa Nijar wani samu abin da samu ya riƙa.
Sunana Alhaji Aminu Araba Illela Lokon Gwamnati. Gaskiya idan aka yi hakan ga wannan al'amari zai ka koma baya, ba ko har ga ƙasa wanga abin zai ka koma baya ga tattalin arzikin ƙasa. Kuma sa'an nan mu waɗanda ga shigowa mu to mu kawo na nan ga gaskiya abubuwan za ka kawo mana koma baya.
Sai dai a cewar wani manazarci al'amuran yau da kullum a garin Birnin Konni, barazanar takunkumai shan toka ne domin ba zai yi wani tasiri ba.
Ibrahim Bubakar, ni sai ce abu ne wanda dai cika al'ada ne, an ci al'ada ce makaho da waye. Barazana ce kawai, ƙungiya ce wadda ta aza dokokinta ta shahida suke na yau abu ya faru wanda ya kamata gwade su, in bata gwade su ba kama kasa ne gare ta. Kenan abun ko bai yi sai ta gwada shi. An bargo da yana ci ana sa shi ne, amma realite bisa takarda ne kawai ne za su yin shi.
'Yan kasuwar na jamhuriyar Nijar da ke shiga Najeriya suna kawowar abinci a Nijar cewa suka yi takunkumi na iya jefa mutanen Nijar da ma na Najeriya da ke wannan yankin a cikin wata matsala, kamar yanda ɗaya daga cikin su iya mini ƙarin bayani.
Sunana Sule, nan Birnin Konni, kasuwar Konni. Muke shiga Nigeria muna ɗaukowa masara, gero, hatsi, dawa, dusa, muna kawo su nan ne. To kaga an ka ce an ruhe hanya, kaga matsaloli da a shiga. Mai tahowa ya ɗau buhu ɗaya ko kuma ya tuwa ɗaya da kwano ya ya dafa ma iyali ne. To an ka ruhe hanya, to ya za a yi? Akwai makwabtan mu wa'anda kidnapping sun haddabe su cikin garuruwansu. To kuma su nan sun dawo a nan gare mu. Wasu sai sun yi kasuwancin su ma su tsallako su dawo Konni su kwana, in su ya ta waye su koma. To kaga in an kalce an ruhe hanya, kaga gaskiya akwai matsala.
Malam Mamman Hassan masanin tattalin arziki Ya ce akwai matsaloli da ke iya bijirowa da zaran aka saka wa Nijar takunkumi kamar yadda ECOWAS ɗin take yin barazana.
In ka ɗauki takunkumi tsakanin mu yanzu da mu da Nigeria, har ma ka ce Kwanne da Illela, ka gani akwai bisa fannin kasuwanci, akwai kaya da aka zo a kai, tumaki, dabbobi a tai a kai a saida. Kuma bisa fannin ma rashin lahiya, su taho mu matahi. Duk waɗannan abu in an samu an ka riƙe su, an ka ce yau babu su, to ka gani mutanen mu za su wahala dan takunkumi yin shi na kai. Amma in an sa shi, to sai dai Allah shi kiyaye. Da mu da su duk kowa sai ya.
Yanzu haka dai iyakokin na jamhuriyar Nijar na kulle, yayin da jama'a suka zura idanu don ganin menene zai faruwa bayan wannan barazanar ta ECOWAS ko sai yawo da ta haɗa ƙasashen yammacin nahiyar Afirka. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Hare-haren da Rasha ke kaiwa garuruwan Ukraine sun yi sanadin mace-mace da jakata wasu, lamarin da ya sa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya jaddada buƙatar Ukraine ta samu makamai masu linzami da ke cin dogon zango. Akalla mutane shida ne suka mutu sakamakon wasu makamai masu linzami biyu da Rasha ta harba da suka taɓa birnin Kryvyi Rih a kudancin ƙasar, wato garin su Zelensky, a cewar jami'an Ukraine a jiya Litinin. Gwamnan yankin Serhiy Lysak ya sanar da ayyana zaman makoki a birnin, yana mai cewa daga cikin waɗanda suka mutu har da wata yarinya 'yar shekara 10 da mahaifiyarta. Wasu su 75 kuma sun jakkata, ciki har da yara shida masu shekaru daga 4 zuwa 17. Ministan cikin gidan ƙasar Ihor Klymenko ya ce makaman masu linzami sun afkawa wani gini da jama'a ke zama da kuma wata jama'a. A gidan da ya lalace, kusan mazaunansa 150 sun yi nasarar fita da kansu, wasu 30 kuma sai da jami'an aikin ceto suka taimaka musu, a cewar gwamnan. A jiya Litinin Amurka ta ce ta yi kira ga gwamnatin Taliban a Afghanistan a zagayen tattaunawar da ƙasashen biyu suka yi a baya-bayan nan don sauya manufofin da suka haddasa taɓarɓarewar haƙƙoƙin bil'adama a ƙasar, musamman na mata da 'yan mata da kuma al'ummomi masu rauni. Yayin da ta yaba da nasarorin da ƙasar ta samu a fannin tattalin arziki da yaƙi da miyagun ƙwayoyi a ƙarƙashin mulkin Taliban. Tattaunawar ta kwanaki 2 tsakanin ƙasashen da a baya suka fafata a fagen daga ta wakana ne a birnin Doha na ƙasar Qatar tsakanin wakilin Amurka na musamman a Afghanistan Tom West da kuma ministan harkokin wajen Taliban Amir Khan Muttaqi da ke jagorantar tawagar Taliban. Amurka ta bayyana matuƙar damuwa game da tsare mutane da takurawa kafofin yada labarai da kuma takaita ayyukan addini tun bayan da Taliban ta ƙwace iko a birnin Kabul, a cewar wata sanarwar bayan ganawa da Amurka ta fidda. Bangaren Amurka ya goyi bayan bukatun al'ummar Afghanistan na neman a mutunta 'yancinsu a kuma saurari gudunmuwar da za su ba da wajen tsara makomar Afghanistan.
Madalla, yanzu za mu sake waiwayar rahotanninmu wanda zai kai mu Najeriya, inda Majalisar Dattawa ta tantance ministoci 14 cikin 28 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aika mata, ciki har da tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. To sai dai 'yan siyasa da masana harkokin shari'a sun bayyana ra'ayoyi mabambanta kan cancantar ministocin. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
I became the governor of State in 2015. Again, I recontested in 2019 and won.
Tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike kenan a lokacin da ya bayyana a gaban majalisar dattawa. Wike, wanda yana ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar adawa waɗanda Tinubu ya zaɓo domin ba su kujerar minista, ya sha alwashin ba zai ba mara ɗakunya ba idan ya fara aiki a matsayin minista a gwamnatin Tinubu. To sai dai Sanata Sahabi Ya'u daga jihar Zamfara ya ce majalisa ta tantance ministoci 14 ne a maimakon 16 da majalisar ta yi niyyar tantancewa.
A wani tantance minista 14 maimakon 16, saboda wasu dalilai biyu din ba su samu aka tantance su ba, amma dai za a ci gaba gobe insha Allah.
Ya kaga waɗannan ministocin da aka kawo gaban ku yanzu?
A to, na tabbatar da shi shugaban kasa dole ya yi nazari, ya tabbatar da cewa mutane ne waɗanda zai iya aiki da su. Kuma yana ganin cewa suna da ilimi da ƙwarewa da jajircewa ta aiki tare da shi. Don hakan ga wajibi ne mu da muke jam'iyya guda da ma wanda baya jam'iyya guda, halin da ƙasar nan take ciki Mu ba shi goyon baya, mu tabbatar da ya cika ƙudurinsa.
Amma ga masanin shari'a, barista Mai Nasara Kogo Ibrahim Umar, yana ganin akwai abin dubawa a waɗannan ministoci da shugaba Tinubu ya zaƙulo.
Idan ƙasa ta kasance waɗansu mutane guda ɗaya a matsayinsu na tsofaffin ministoci ko tsofaffin sanatoci ko tsofaffin gwamnoni, a maida su su kaɗai ake musanyawa, yau kana kujerar gwamna, gobe kana kujerar sanata, jibi kana minista, ko yau kana minista, gobe kana gwamna, jibi kana sanata, ana jujjuya su haka, to ƙasa ba za ta taɓa ci gaba ba, domin ba a ba da dama ko hurumi wasu sababbin ƙwaƙwalwa su shigo waɗanda suke za su kawo canji ba. Waɗannan mutane guda 28, mafi rinjayen su su ne unguwar zoman mafi yawan matsalolin da muke fuskanta a Najeriya yanzu.
To ko menene doka ta tanada a batun naɗa ministoci, ganin cewa wasu jihohi sun samu ministoci bibbiyu amma wasu ba a riga an ba su ba? Sanata Babangida Usaini ya yi ƙarin haske.
Abinda dokar ƙasa ta faɗa, constitution, shine kowace jiha tana da minista guda. To wannan da aka kawo kuma, doka bata hana shugaban ƙasa ya kawo waɗanda ya gamsu cewar wannan ya tabbatar da sahihancin su ba, ya kawo mu tantance su. Saura daga baya, kamar yadda kika gani wasu jihohin ba a kawo nasu ministocin ba. To wayannan daga baya zai aiko da su. Wannan babu wani abu, doka ta yarda da wannan.
Kuma wasu jihohin na ga sunayen ministoci bibbiyu.
E, wannan duka ko a tsari na gwamnati ta baya, wannan wasu jihohin suna da ministoci guda biyu, wa'yansu wakilci ne ma na zone na shiyarsu. Bayan jiha, kowace shiya tana da wakili guda ɗaya. To wannan damar shi shugaban ƙasa ce ya ɗauko daga kowace jiha ya ga dama, ko wanda zai wakilci jiha ko wanda zai wakilci shiya.
Ana sa ran tantance sauran ministoci 14 an jima kaɗan. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Madina Dauda da wannan rahoto, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Issue ɗin shine su sun riga sun tsorata da Kwankwaso, da abin da aka daidai da wannan bai daidai ba Kwankwaso ne, da abin da ya faru Kwankwaso ne.
Wai Kwankwaso ne ke wani abubuwan?
Ba gaskiya ba ne, barka ji. Ai Kwankwaso ba ruwansa, ya riga ya ritaya daga siyasa.
Ko shi Abba ka gaya ka tambaya, zai ce ko ya yadda zuciyarsa ya san cewa ko ba shi yake mulki ba. Ai ko mahaukaci ya san cewa Abba ba shi ne, shi dai kawai yana kan kujeran ne. Wannan ma ba ma wani abun mamaki ba ne.
Yanayi zai iya wanzuwa gwamnati mai ci ta rushe waɗannan masarautu har ma a da tsohon sarkin Kano.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Shin a gaskiya wane ne gwamnan jihar Kano a yanzu nan? Abba ne ko Kwankwaso? Wane ne yake sa ana yi ko kuma ana hana yin abubuwa a wannan jiha a halin yanzu da ake ciki? Sannan wani laifi ne Ganduje yau Kwankwaso da shi Kwankwason ya ce har abada ba zai yafe wa Ganduje a kansa ba? Ba da bayan haka, za ta yi gwamnatin da ke kan karaga yanzu a Kano ta NNPP ta sake maido da tsohon sarki Sanusi Lamido Sanusi a kan gadonsa na mulki? Duk wannan suna cikin abubuwan da za mu tattauna a wannan shiri wanda shine na ƙarshe na muhawarar da muka yi kwanaki muna ji dangane da abubuwan da suka wakana a Kanan tun bayan da aka yi canjin gwamnati tsakanin Ganduje da kuma Abba Gida Gida. Ba tare da bata lokaci ba, zan sake mai da ku ga hannun shi wakilin namu Mahmud Ibrahim Kwari, wanda ke ɗaukar bakoncin Alhaji Umar Haruna Doguwa, shugaban NNPP na jihar Kano, tare da Alhaji Ibrahim Zakari Sarina, babban sakatare na jam'iyyar adawa ta APC. To malamai, bismillah.
Honorable, da yawa daga cikin mutane na ciki da wajen Kano suna ganin shi kamar gwamna Abba Kabiru su bai da wannan siffa ɗin ta yin irin waɗannan abubuwa da wasu daga cikin mutanen Kano suke koka da shi cewa ana durƙusar da kasuwanci kuma ana jefa zulumi a zukatan mutanen da suka zo za suke
Ba za ka yi amfani da wannan kalmar ta cewa ana durƙusar da kasuwanci.
Gaskiya ne cewa Kwankwason ne yake jan raga masa ko kuma a'a?
Zan zo, barkaci.
A shi Abba Kabiru Wai Kwankwason ne yake wani abubuwan?
Ta ce za ka duba. Ba gaskiya ba ne, barkaci. Mutane so suke su cewar wai Ai Kwankwaso ba ruwansa, ya riga ya ritaya daga siyasa ta Kano, ya tafi yana can yana harkokin Abuja.
Ba gaskiya ba ne ne.
Kana magana, ka ji tsoron Allah.
Kan kuma Tinubu yana neman sa to da ya ga kafa sa.
Amma cewa ko da jerin sunayen da aka mika na sunayen ku, an ce kamar tsohuwar gwamnati yana da haska kamar tsohuwar gwamnati Da
Ka ji tsoron Allah.
To shi wannan din ba da tsohuwar gwamnatin Kwankwaso ba ne, da Ganduje ta bari shi mai ta ce ina kwakwai ganin Kwankwaso ba.
Ai ba
Shi ya gaji, shi ba da tsohuwar gwamnatin Kwankwaso ba ne.
Baka an samu fatan ba. Wai Abba Kabiru ne ke gwamnan Kano yanzu?
Shi ne ke gwamnan Kano.
Ko kuma Kwankwaso ne?
Abba ne ke gwamnan Kano.
Honorable
Wai, shi ya faɗa maka, shi ya faɗa
Kun gamsu cewa a ɓangaren ku, kun gamsu cewa Abba Kabiru Yusuf ne in charge, abin da ake cewa in charge, yake riƙe da akala shugabancin Kano, ko kuma a jita-jitan da ake cewa a Kwankwaso ne ke masa nune, kuna da irin wannan ra'ayin kuma?
Ko shi Abba ka gaya ka tambaya, zai ce ko ya yadda a zuciyarsa ya san cewa ko ba shi yake mulki ba. Amma abin da nake so in gaya wa shi chairman na NNPP shine ina tausaya Kwankwaso, mutumin da yanzu ya yi minista, ya yi gwamna, ya yi advisor, ya yi dafur. Abin da yake nema shine ta iya yiwa ba wani abu wanda zai nema in ba yanzu maganan ya tafi shugaban kasa ko kuma yana neman minista ko wani abu ba. Amma ya zo haka kawai don kere mutum ɗaya, ya zo ya ɓata sunansa a wajen al'umma, ya ɓata duk wani abu wanda yake tunani, dan kawai ba dan komai ba, dan kawai ya nuna na wani mutum ɗaya. Ina so in tabbatar maka da cewa wayannan abubuwan da ya yi, ai ko mahaukaci ya san cewa Abba ba shi ne, shi dai kawai yana kan kujeran ne. Wannan ma ba ma wani abun mamaki ba ne. Wayannan abubuwa ba komai Kwankwaso ya ba, kawai ya yi ne abubuwan da kawai zai zubar masa da mutunci, domin a girma irin nasa bata kamata a ce ko Kwankwaso ya waiga baya yana ganin cewa gara irusa kaza na Ganduje, gara irusa kaza na Ganduje. Wayannan rushe-rushen da yake yi, maimakon su kawo masa daraja, baya suke mai da shi. Idan yanzu a sati 2 zai zo ya sa yaransa ya rusa abu was biliyan 126, in ka zo dole ne duk wanda zai yanzu ya zo ya ce zai tsaya shugaban kasa, dole mu ji tsoro, 'yan Najeriya su ji tsoro cewa idan a sati 2 a Kano zai iya rusa abun biliyan 100 da wani abu, to idan ya zo Najeriya kuma na triliyan nawa zai.
Amma wasu na cewa wai Allah Allah ma suke shari'a nan da ake ma watakila cewa wai Gawuna Is coming.
ka is coming ba. Mu ba.
Kuna jin wannan?
Mu muna jin wannan Gawuna is coming.
Ba kwa jin wani abu a zuciyar misali?
wani Me a kan me?
An ce ana shari'a.
Ai wannan bari ka ji wani guda ɗaya. Ai shari'a kamar da ake faɗa saɓanin hankali. Duk abin nan da suke yi, su ci gaba da yin abin su, kun su shiga ba su dama su je su kai ƙara su kaza su kaza. Amma ina so ne in tambaye ka, duk Najeriya wacce jiha ce aka ɗauki gwamnatin da take ci aka tsada ta da ƙasa da ƙoda a 100,000 wani abu? Hususan magana ita ce da yake ƙwarin yana cewa Abba ba shi yake mulki a Kano ba. Mu yanzu a Kano lokacin da Ganduje mulki, ai mun san wace take mulki. Amma dole haka mun yadda mu zuba hip ɗin a gabansa, shi da ke mulkin. Now issue ɗin shine su sun riga sun tsorata da Kwankwaso, da abin da aka yi daidai da wannan bai daidai ba Kwankwaso ne, da abin da ya faru Kwankwaso ne, lokacin da suke mulki in samu problem Kwankwaso ne, da abin da samu Kwankwaso ne.
Akwai wato rahotannin da suka rawaito Madugu Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewa shi fa ba zai taɓa yafewa Ganduje ba. Wai shin gaskiya ne yayi wannan furcin? Kuma idan haka ne, wani ya girman laifin da ya masa ba?
To ina so in gaya maka cewar a iya sani na Kwankwaso ya zama gwamna a 2011, nan ya zama gwamna a 1999, Malam Ibrahim Shekarau ya zama gwamna. An yi abubuwa, ni ina cikin council da Kwankwaso ya zo ya ce baya san a ƙara waiwaye baya a jalayi. Kuma alaƙa da Kwankwaso, na san mutanen da suka wa Kwankwaso abubuwa masu girma da nauyi da ya kamata a ce biya fi musu ba, amma ya juya ya yafe musu ba kawai ya yafe musu ba, ya rungume su ya yake su. To ina so in tabbatar cewa sanin daraja da kima da gidan da Kwankwaso ya fito bai taɓa cewa akwai wani mutum da ba zai iya yafe laifi ba, zai ba.
Da haka ba wannan zance.
Ba gaskiya ba ne.
Shin ya yi masa laifin?
Yanzu ba laifi.
Ganduje ya Kwankwaso laifi?
Ya rubuta Kano gaba ɗaya ni ya mun laifi.
A'a.
Ni barka Ba shi ya masa tun ya mun.
Ganduje ya yi wa Kwankwaso laifi. A kaiwa.
Ni ya da ni chairman jami'a ya mun laifi.
Laifin me ma?
Ni
A'a, amma yanzu magana ake ta Ganduje ya ce Kwankwaso ya ce ba zai yafe ba, ka ce bai faɗa haka ba.
Babu wani magana.
To amma ya masa laifin?
A ni ya mun laifi.
Honorable Haruna Doguwa, wai gaskiya ne cewa gwamnati ta miƙa waccan doka a kaɗe ta kuma a dawo da fasalin Kano na da?
Da suka faɗa ai suke ta yaɗawa duk wani jita suka haɗa. Kuma alhamdulillah a wannan satin na ji shugaban masu rinjaye na majalisa ya fito ya ce su ba irin wannan dokar a gaban su. So da suke yaɗa mu bari ka jira ba.
Kenan kun fasa rushewa?
A'a, barka ji jona guda ɗaya.
Tun da dama da zancen rusau ɗin nan da zancen masarautun nan sun tsore muku ido dama.
Barka ji jona guda ɗaya. Mu yan Kwankwasi wala ba mu da tsoro.
Wallahi muka alƙawari muna faɗa ko a gaban wai mu ce mu ba mu taɓa zuwa wani guri mun rushe alƙawarin cewa za mu rushe masarautu.
Sai dai ku rage musu daraja.
Bari ka tsaya mana, tsaya mana, ka ba hankali. Amma mun yi alƙawarin za mu rushe duk abin da aka bayar ba daidai masarautu sai mun rushe, mun faɗa ko a campaign ko an muna faɗa. Na su ne ke bin sarakunan suna ga musu su rushe su. Na wannan abin da
Amma yanzu idan har haka ne na ce ni ban sani ba.
Tsaya mana kaji, tsaya mana kaji. Ai ban ce wannan namu ba, cewa nake ko kuke bai kuna faɗa. Ina faɗa. Kai ka je campaign ɗin da ake faɗa sarakuna wannan, kai ka je ka yi attending. Na san campaign da aka yi kuma kana gurin aka yi. Na zaura kai. Na an ya kala da ka ji, barka ji, tsaya Malam Ibrahim da Allah.
Ya za mu gaya wa sarakuna?
Kamar Malam yau.
Mu tsaya mu riƙa Allah. Muna da hankalin mu duk gaba ɗaya. Kuma abin da kamar da ke faɗa, mai faɗa magana wawa ne, mai ji da wawa ba ne. Ai wannan aure jama'a kenan. Kai you are part and parcel na wannan campaign ɗin, an yi da kai. Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Shine ma ya ci campaign ɗin ku cewa za ku je sarakuna. Wai mu barka, tsaya mana kaji, tsaya mana kaji, tsaya mana kaji.
To amma ba zancen ba.
Mu kuma ba mu tafi taɓa wani akan ba. Amma gwamnati ta tafiya ne akan abubuwa guda biyu. Abin da ta alƙawari da kuma abin da ta tara. Abin da ta alƙawari da kuma abin da ta tara.
Yanzu kun zo kun tarar da masarautu guda huɗu, me za ku yi da su?
Barka, tsaya mana kaji, ina zuwa mana kaji. Abin da ta alƙawari da kuma abin da ta tara. Ba mu yi alƙawarin yin wannan ba. Amma muka zo muka tarar da yanayi ya warantin ai wannan ko kuma demand ya kawo maganar sarakuna.
Me kenan? Yanayi kamar
Yanayi na gwamnati, idan yanayi ya warantin ai wannan, nothing will stop us, ba abin da dakatar da mu dai.
yaya?
Yanayi ma'ana ko a samu agitation. A yanzu misali shi na lokacin da suka ce Sunusi ba cewa suka wani ya kawo petition ba. Wani ina ba wannan duk wannan ana ga maka ai ba ma waccan magana balle kace al'ada ne.
Yawa, gaskiya ne wai za a dama za ku dawo da Sunusi? Amma kana magana yanayi, ina so ka fasalta mai saurare da yanayin yake.
Ina da she ta ga maka ce yanzu misali barin baka misali.
Menene ma yanayin kuma ya za a samar da ya samu?
Yanzu El-Rufa'i yayi gwamna a Kaduna. Kan promise din zaba inda shi zai rusa gadar Kawo. Amma da ya shiga ya ga kotun da yake haɗu a gurin ya rushe ta, yanayi ne kawo masa. Sai ka zo kana gwamna sai ka samu gwamna takare ba ga ɗaurin zaka yi amma yanayi ne kawo sai ka zo ka yi ta. Now we are watching things, muna kallon abubuwa da ke faruwa. Wannan baya cikin campaign promise mu, amma idan yanayi ya taso na kaza da kaza a cikin Kano, we do it.
Wai amma idan Hausa suna cewa idan ba rami, me yake
Yawa, shine magana.
Eh, ai barkaci, ai mu gwamnatin mu ta Kwankwasiya gwamnati ce duk wani abu da zai kawo development a Kano sai mun yi.
kawo rami ne?
Ko da bai za duk wani abu da zai kawo cigaba Kano wala za mu yi shi.
A fahimtar ku, samar da sarautu ci gaba ne ko ci ma baya ne?
A gurin kamar a za ka tambaya su da suka yi.
A misali yanzu misali a
A za ka tambaya su da suka yi. Su za ka tambaya su da suka yi.
A kai za a tambaya.
A za ka tambaya. A kai za ka tambaya ne.
A mu ai in an tambaya ai ba buƙatar a tambaye mu saboda mu mun yarda da cewa ci gaba ne kuma muka yi.
Yanzu barkaci. Ai ba buƙata. To shi to mu kuma mu
Da haka kai za a tambaya cewa wannan abun ci gaba ne ko ba ci gaba ba ne.
ai na gaya maka cike mu wannan baya cikin campaign promise mu.
ku yanzu a fahimtar NNPP da Kwankwasiya
We didn't touch it. Ba mu kai wannan gurin ba. Ba mu kai wannan gurin ba. Ba mu kai wannan gurin ba tukuna.
kenan za a iya su rushe masarautu idan yanayi ya bayar, kuma za a iya da sarkin Kano Sanusi.
Ba mu kai wannan gurin ba tukuna. Ba mu kai wannan gurin ba. Ba mu kai wannan gurin ba. Ba mu kai wannan gurin ba.
A mu ɗauka mu kaddara zancen yanayi da kawo.
A idan an kai abin da
Ba mu kai wannan gurin ba.
Honorable,
ke nufi.
Ba mu kai wannan gurin ba.
kuna da wannan bayanin cewa yanayi zai iya wanzuwa gwamnati mai ci ta rushe waɗannan masarautu har ma a da tsohon sarkin Kano.
Wallahi daga yadda suka yi abubuwan nan daga sati 3 abin da ya kawo yanzu, da abin da aka ce za su yi wanda zai kawo rashin ci gaban Kano, zan yadda za su iya yi. Saboda wato duk abin da zai zo cizgunawa Kanawa, to wallahi na yadda za su iya yi.
Ban gane da rashin ci gaban Kano ba. Ya ce in yanayi ya samu.